أنا الداعي بإيماني، أنا الإسلام رباني، سأعلي رايتي دوما وأحمي صف إخواني، شعاري دائما واحد وديني في الدنا خالد، نبي للهدى رائد، وبالإسلام أوصاني، فهيا إخوتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri na Don Iyali, muna muku fatan alkhairi. Sannan kamar yadda wancan satin muka koro ga bayani tare da dokta akan abubuwan da ake raɓuwa, cututtukan da ake raɓuwa, musamman mata suke samu a zamantakewa da kuma koma bayan haka, da kuma yadda za su kare kansu da shi, duka mun tattauna insha Allah wancan satin. To insha Allah wannan satin kuma za mu ci gaba da wani gaba da dokta ta faɗa wancan satin, nake so in ci gaba da mata tambaya akan shi. To dokta, sannu da zuwa kuma cikin wannan shiri namu. To insha Allah za mu ci gaba da topic ɗinmu na wancan satin. Kamar yadda kika koro bayani sosai, a cikin bayananki wani abu ya ɗau hankali na na cewa akwai wasu abun da suke iya janyo har ma mahaifa ya zama ba za a iya haifuwa ba. To ina so ki mana bayani akan meye ne wannan rashin haihuwa, me zai sa mace ta zama bata samu ta haifu ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shi matsalar rashin haihuwan nan gaskiya yana nan da yawa a cikin al'umma. Mata da yawa, ko kuma in ce ma'aurata da yawa, suna fuskantar wannan matsalar rashin ɗa. Kuma abin yawanci yakan yi zo ne a dalilin wasu ababai da sukan faru. Sukan faru da shi namijin, sukan faru da shi ita macen, wani lokaci kuma dukansu su biyu, sai ya zamanto akwai matsaloli da zai hana samun ɗa. Kamar yadda nake gaya wa patients ɗina in suka zo, shi haihuwa ba na mutum ɗaya ba ne, ba na mace ba ne kaɗai, ba kuma namiji ba ne kaɗai, dole na mutum biyu ne. To dole in an tashi bincike, an tashi nema, sai an nema a fannin mace, a nema a fannin namiji. So kuma sai ki ga kashi 30 bisa ɗari na lokuta sai ki ga an samu cewa mace ne da matsala. Kashin 30 cikin ɗari sai ki ga namijin ne. Wani kashin 30 ɗin har da 'yan kai ma, sai ki ga to dukansu biyu akwai matsala. Ko ba haka ba? Saboda haka duk abin duk ɗaya ne. Yadda kake ga kamar matsalar ta ne, ita ma matsalar ta ne. So da yawanci yawanci za ki ga cewa matsalolin na mutum biyu ne. Yawwa. Ɗa ba za a yi shi mutum ɗaya ba. Mutum ɗaya baya ɗa, dole mutum biyu ne. Yawwa, so saboda haka matsalar kuma za ta iya tasowa daga kowanne. Yawwa.
To lalle, amma kaman wancan lokacin akwai wasu abubuwan da kika ce wataƙila za su iya janyo su suka kawo wannan matsala ɗin. To ko za ki mana bayani akan ƙila waɗansu daga cikin abubuwan da suke iya janyo wannan matsaloli?
Abubuwa kam da na faɗa suna da yawa da za su iya kawo matsalan haihuwa. Amma daga bayanin da na yi wancan karo, na taɓo maganar infection ne wancan karo, sexually transmitted infection. To kuma dama su ne cututtuka ko kuma infection da yake faruwa a dalilin saduwa. To tunda an ce saduwa, to ai kin gani ana maganan farji ne, namiji da na mace, da kuma abin da duk zai iya ɗaukan samun, yake tasiri akan haihuwa, duk zai iya faruwa a nan. To irin wannan in har aka samu infection ko a gefen namijin ko a gefen macen, dukansu za a iya samun rashin haihuwa, rashin samun haihuwa a tsakani. Kamar yadda na ce, idan aka samu infection kuma ya riga da yanzu wannan infection da muke magana, ƙwayoyin cuta ne suka kama wuri. In suka, yanzu ko maruru ne ka samu, ai kin ga yadda maruru yake yi. Zai yi zurfi, ya tara ɗiwa, ya yi sauransu. In ya tashi kuma aka matse, aka fasa, aka yi da me zai zama? Sai ya zamanto ya yi tabo. Gurin sai ki ji shi ya yi tauri. To wannan marurun da kike gani a gwiwa ko a wani wuri, irin shi ne zai iya kamuwa a cikin mahaifan ko a cikin Farji na namiji ɗin ko na mace.
Ta mace.
To irin wannan kin ga ko da ya warke, eh, gashi nan ƙwayan cutan ya zo gurin ya cutu har ya warke, amma kuma ya yi tabo.
Tabo, tabbas.
To wannan tabon gashi dai ya warke, amma kuma abin da da zai iya, gurin zai iya yi, yanzu ba Dan ya riga da ya zama tabo.
Yanzu ba zai iya ba, haka ne.
To wannan tabon zai iya kama jikin mahaifa, cikin mahaifan, hannun mahaifan, gidan ƙwai, kin gane, da kuma cikin maran ma gaba ɗaya inda gidan mahaifar take da mafitsara da sauransu, duk za ta iya kamuwa. Kuma in aka samu waraka sai a samu tabo yadda komi zai zamanto ya riƙe, ba lalle ne ya zamanto a sake zai iya aikin da ya kamata ya yi ɗin ba. To shi kin ga haka yakan kawo rashin haihuwa.
Haihuwa, tabbas.
Idan mace ta samu irin wannan infection ɗin, zai iya rage mata chance ɗin samun haihuwa kusan 12% kowane episode. In ta sake samu zai kai kusan 25%. In ta sake samu na uku zai kai 50%. Abin nufi, cikin mata 100 wanda suka samu infection ɗin karo ɗaya, to zai iya 12 daga cikinsu za su iya rasa mahaifarsu.
Haka zai ci gaba. Mahaifarsu.
Ko ba haka ba? Wanda suka sake samu na biyu, to kusan 25 daga cikin 100 nan za su iya samun matsalar mahaifansu, sun samu matsala ba su iya haihuwa ba.
Zai sake
To haka abin yake karuwa. Kowane infection da ka samu in yayi ya warke, zai ƙara rage maka
Yana ƙara rage. Ƙarfin
ƙarfin cikin mahaifanka da kuma toshiya da sauransu, duk zai iya toshewa. To haka shi ma ga namiji, shi ma in ya samu irin infection na sanyi, na ciwon sanyi, gonorrhea da sauransu, zai iya toshe masa mafitsara, zai iya toshe masa cikin hanyoyin inda shi mani ɗin yake bi yake fitowa. To kuma shi ma zai, kuma in wani ma in ya fito ko ma yana fitowa wani wuri, zai iya zamantowa ya kashe quality ɗin sperm ɗin ma.
Yes, ƙarfin shi.
Yawwa, ƙarfin shi, ƙarfin sperm ɗin ma, shi ƴaƴan mani ɗin zai iya zamantowa ya ragu.
Raguwa.
To banda wani kuma da yake wannan abu da na yi magana da ke abu ne ruwan dare.
Na'am.
Infection yadda kike gan shi ruwan dare ne.
Sosai.
Duk abin da aka ce maka jima'i ke watsa shi, to zai zamanto ruwan dare ne.
Tabbas.
To haka kuma a cikin ma abubuwan da suke kawo rashin haihuwan, shi wannan matsala na infection shi ya fi kowa yawa a wannan yankin mu dai na nahiyar Afirka. Kin gane? Don saboda yawan jima'i, yawan wani lokaci zinace-zinace da sauransu, shi ma duk yana iya kawowa.
Tabbas.
Kin gane ko?
Na'am.
To shi ma yana is a very yana daga cikin abubuwa masu mahimmanci da suke kawo rashin haihuwa.
Na'am.
To banda shi kuma akwai yanayi kala-kala. Na maza akwai yanayinsu. Wani lokaci cuta ne kamar diabetes yana rage ƙarfin gaba, yana rage ƙarfin iya fidda mani ɗin ma.
Na'am.
Wani lokaci hypertension, in kana hawan jini kenan, akwai wasu magungunan na hypertension da zai iya hana
Ƙarfin ƙwayoyi.
yawa, ya rage ƙarfin namiji da sauransu.
Na'am.
To kin ga shi ma zai iya hana mishi haihuwa.
Na'am.
Wani lokaci shan taba.
Okay, shaye-shaye.
Da yawa a wuraren mu dai mata yawanci ba su cika ba, amma akwai su.
Ba su cika ba.
Akwai masu sha da taba, mata da mazan.
Akwai, tabbas.
To yawanci in mutum yana shan taba shi ma yana rage mishi ƙarfin mani ɗinsa da sauransu.
Na'am. Ƙarfin.
Ita ma kuma haka zai rage mata
Ƙarfi.
ƙarfi ne ko in ce kyau, kyan ƙwanta, yauwa da sauransu.
Quality. Na'am. Okay, yauwa, eh, kyau.
Ita ma kuma haka diabetes ɗin shi ma yana rage mata kyan ƙwan da za ta iya samun ciki da shi.
Na'am.
To haka wannan cututtuka kenan na yau da kullum, hypertension, diabetes, wasu ƙwayoyi da ake sha, wasu lokaci ƙwayoyi irin na maye ɗin nan, su ma duk suna iya taɓa drug abuse kenan, su ma duk suna iya taɓa lafiyan ƙwai da lafiyan gaba da lafiyan maniyyi da sauransu, duk zai iya taɓawa.
Maye, Masu kamar drug abuse kenan. Okay. Ƙwai. Na'am.
To irin haka. To in muka dawo kuma wani fannin daban, banda su toshiya da su samun lafiyan kamar a ce ta fannin mace, akwai wasu da halittansu ne basa iya fidda ƙwai.
Mahaifa. Na'am.
Ƙwansu baya riƙa ya ringa fita kowane wata kamar yadda kowa yake yi.
Kowa yake yi, na'am.
Sai ki ga wata sai tayi wata 3 bata yi al'ada ba, sai ya zo mata daga baya. Wata 3 sai ya zo mata daga baya. To ita kuma haka al'adanta take. To bata samun ƙwanta ya riƙa kowane wata kamar wasu.
Na'am. Wata. Na'am.
To wasun haka ne. To haka ma yana iya rage chance.
Eh.
To abin da a shekara so huɗu, uku ko huɗu za ka fidda ƙwai, kin gani ai chance ɗin da za ka iya ɗaukan ciki ya ɗan ragu.
Uku ko huɗu kenan. Zai zama ya ragu tabbas.
Yauwa. To akwai haka. Wasu kuma wasu irin waɗannan sai kiga akwai sinadarai ne na jiki da suka zama akwai imbalance a jikinsu. Yadda na ce miki ita mace tana nan al'amuranta yana tafiya kamar tafiyan agogo.
Agogo, na'am.
Duk wani abu da ya ɗan taɓu Yanzu idan agogo, idan second hand ɗin baya motsi, minute hand ɗin ba zai motsi, haka kuma na awan ma ba zai motsa ba.
Na wannan. Ya daina, sai wancan ɗin Haka ne.
To haka ne. Yadda kika ga agogo haka yake, idan wani sinadari ya kauce, To zai birkita duk wani abun da daman da yayi ɗin.
To sai abun ya birkice.
In yayi yawa zai hana wani abun yi. To haka shine muke cewa hormonal imbalance.
Imbalance, okay.
Sinadaran in ba su yi balance ba yadda daidai ya kamata, kar su yi yawa, kar su yi kaɗan.
Kar su yi kaɗan.
A wannan lokacin ga abin da ake so, ba wannan ba. Wancan lokacin wancan ake so, ba wannan ba. To komi sai yayi saiti. In bai yi saiti ba, zai iya kawo wannan matsala.
Shi ma To amma me yake kawo hormonal imbalance ɗin shi?
Hormonal imbalance wasu suna nan kaman a halitta ne kawai. Halittan ta ce ita haka ƙwanta yake. So da yawa za ki ga kusan 14 cikin 100 na mata suna da wannan hormonal imbalance. Kin gane? Sai ya zamanto ƙwansu kawai a haka yadda halittar take baya fidda ƙwai yadda ya kamata. To zai iya kawo mata duk wannan hormonal imbalance ɗin. To wasu kuma wani abu ne zai faru. Wani lokaci ko ciki ka yi, ka yi ciki, ka haihu, wannan ruwan nono da yake fita ɗin, daga nan sai ki ga ka samu hormonal imbalance. Tunda an samu ɗan An samu wani ƙari ko wani canji a yanayin hormone ɗin.
Ƙari.
To sai daga nan sai ki ga kuma abin ya ƙi. Ƙila ma ɓari ka yi daga wannan cikin. To kuma daga nan sai ki ga shiru, cikin ya ƙi samuwa don saboda hormone ɗin ya zama imbalance. Wani abun ya zo ya yi yawa, ya fi wani yawa da sauransu. To haka kuma wani lokaci kamar stress, kamar damuwa. Damuwa ne na yanayin rayuwa, damuwa ne na ciwo, damuwa ne na zamantakewa. Kin gane? Ko yau, kin san dai yau da kullum, ko economy ɗin ƙasa ma wani lokaci zai iya kawo matsala sosai.
Ba a rasa.
Sai ki ga ya birkita wa mace yanayin, ko kuma wani abu ne ya faru da ita, wani abu, wani nata ya rasu, ko babanta ko maigidanta, ko sai ki ga gaba ɗaya abin ya rikice mata. In da tana ganin al'adar ma sai ki ga ta daina gani. Sai ta ga jini kawai yana ta zuwa mata ba lokacin da ta, to duk irin wannan shi ma yana kawo irin waɗannan hormonal imbalance, damuwa da sauransu. To haka shi ma namiji zai iya samun wani ɗan hormonal imbalance nan da su dai ba kamar yadda yawan kamar yadda yake wa mata ba, amma mata da yawa gaskiya ana samun irin wannan matsalolin.
yake wa mata ba.
To banda nan kuma yadda wasu wani lokaci kuma akwai wasu abubuwa da suka ɗan tsiro a cikin mahaifa. Shi ba cuta, shi ba infection ba, shi kuma ba wai hormonal imbalance ba. Mahaifar ne ƙila shiru ba a ɗan samu haihuwa ba, ya ɗan kwana biyu sai kiga abu ya tsiro. Wani lokaci fibroid da sauransu in suka yi yawa za ki ga cikin na shiga amma baya zama. Cikin na shiga amma baya zama. Kin gane? Yakan iya faruwa haka. To shi ma yakan iya kawo rashin ɗa. Tunda wannan zai iya yiwuwa an samu cikin amma kuma to wani lokaci kuma idan ma fibroid yana da girma ya toshe wani wurin mafitan da ya kamata da ƙwan zai bi, to kuma kin ga dole ma haihuwan ma cikin ma ba za a samu.
Haka ne.
To shi ma yakan iya kawo haka. To irin waɗannan abubuwan dai su sukan kawo rashin haihuwa, wanda kuma in ka zo ka samu ɗan ka dai shiru, ka yi aure shekara ɗaya, musamman kana da ƙuruciya, ka jira zuwa shekara ɗaya ka yi shiru, to ka ɗan zo asibiti dai a ɗan Dudduba.
tabbatar.
Yauwa, tunda in dai ana tare, inda ba a tare ne, to kin ga wannan.
Yes, ba matsala.
To wani lokacin mai ko girma in ya zo, dan ita ƙwan nan daga farkon rayuwar mace tana nan a cikin cikinta har ta zo ta fara al'ada, tana nan a cikin cikinta, suna nan da yawa. Kowane al'ada kuma sai a fidda wasu, kowane al'ada sai a fidda wasu, haka har to kin ga wanda ƙwai suna nan tun haihuwarta har za su tsufa.
Tabbas, har ta Tsufa, tabbas za su ragu.
Ko ba gaskiya ba? To inda aka samu shekara 35 sai ki ga quality ko kuma kyau ƙwan sun fara raguwa. Yadda da sinadaranta suke tafiya daidai, to za ta iya fara ganin canji daga shekara 35 zuwa 40, zuwa 45, har su zo su tsaya ma, su ƙare gaba ɗaya zuwa 50, al'adar ma kinga sai ta zo ta yanke. To sai ki ga rashin haihuwa in tun da wuri baka samu ba, wani kin ga yanzu aure yakan ɗan yi wahala, ba a samu auren ba ma sai mutum ya manyanta. So sai ki ga daga auren ba sai ka jira ka ce za ka jira shekara 2, ka yi aure kana shekara 36 misali, ka zo ka da aure mai wata 3, 4 ka ji shiru, kar ka zauna, ka ɗan zo dai a duba in case akwai wani matsala da za a iya ɗan gyarawa ko za a iya baka wasu magunguna a kai da zai iya gyara maka al'amari.
To akwai kuma matan da suke ganin wai kaman ko suna da tsiro ta gaba haka na shigar su haka, wasu kuma su ji kamar har suna jin shi ta ciki.
To idan ba su haihuwa suna alaƙanta wannan tsiron ko shi ne ko yayi yawa ya je shi har mahaifan ko wani abu dai.
Ai bari ki ji, idan mace bata samu haihuwa ba, to wani lokaci ko ruwan shan da take sha za ta iya cewa ko akwai matsala da shi.
Ko Haka ne, haka ne kam.
Kin gane ko?
Mm.
Zai iya yiwuwa akwai tsiro.
Na'am.
Eh, amma yawanci wani tsiron ba zai hana wani abu ba. Tunda in kamar a tsiro a gaba kam, ai in dai an samu saduwa kuma an samu shigan cikin gaban, ai magana ya ƙare.
Maniyyi kam, tabbas, eh.
Maniyyi ya riga da ya zuba a cikin gaban ta cikin muke cewa vagina ɗin, ai magana ya ƙare. Abin da zai samu hawa haurawa zai samu ya haura.
Zai haura, tabbas.
Ko ba haka ba? Amma za ki ga in akwai ɗan tsiro a wani wuri sai ki ce miki wannan abun anguriya ko me ya hana samun ciki.
Anguriya, yawwa. Eh, haka.
To ba lallai haka ba ne. Amma dai in kana da matsala irin haka, shi yasa ka zo ɗin.
Na'am.
Don wani zai iya zamantowa zai manuni ne ga wani matsalar ta ciki.
Matsalar daban.
Yauwa, so yanda kuma sai ka zo za a tabbatar maka wanne ne matsalar.
Sannan a tabbatar. To amma kamar yadda wancan satin muka yi da kuma wannan satin akan maganan dai wajen. Yanzu wannan tsiron misali da na anguriya ko basir suke cewa yana da alaƙa ne da shi ma, ko ana raɓan shi ko kuma dai ba a raɓan shi kamar yadda mata da yawa suke tsammani?
To matsalan, kin gane, in aka ce in wasu suka zo suka ce anguriya, mu ba za mu gane menene ɗaya anguriyan ba.
Tabbas.
In kana da tsiro, so abubuwa da yawa za su iya zamantowa wannan tsiro.
Yes.
A'a, kana da wani infection ne da muke cewa human papilloma virus type 6 and 11, yana wani tsiro muna ce mishi wart.
Yes. Yes.
Za a cire shi, shikenan baka da wani matsala. A'a, kana da wani infection ne a jikin gabanka, akwai wani abu da muke cewa Bartholin cyst, wanda za a iya baka antibiotic ya washe, ko za a tsaga shi a fasa shi, magana ya ƙare.
Shi kuma ya washe. Sosai.
Kin gane? Duk waɗannan kuma ba su da alaƙa da rashin haihuwa.
Da wancan. Okay.
Ko ba haka ba?
Na'am.
To ya danganci menene su suke nufi da wannan abu. Ai yanzu kaman basir ne, komi ma za a ce miki basir ne. In mutum ya zo da jan ido za a ce miki basir, ya zo da gajiya da yawa zai ce miki basir, ya zo da
Basir ne, tabbas. Basir. Ciwon mara.
ciwon hanta zai ce miki basir. So basir ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa. Pile da zai fito a dubura za a ce miki basir.
Mm, mm. Shi ma. Basir, haka ne.
To irin wannan za ki ga abubuwa sai a ƙunshi kusan cututtuka kusan 10 a kira shi basir.
Tabbas. Shi yasa baya warkewa.
To shi yasa ba za ka, don kullum kana cikin shan wani maganin basir kuma baka san ma menene kake sha wa magani. So ya kamata dai in baka da lafiya ko kana ga akwai wani abu a jikinka da kai kake gani yana kawo maka wani abu, to ka zo mana.
A je a tabbatar.
Bari a duba maka mana. Ƙila wani abun ne daban da kuma shi ma ƙila ya ma fi illa akan abin da kake tunani alaƙanta shi da shi.
Sosai. Sosai. Sosai.
Yauwa, so shi yasa yake da kyau ka zo a duba a tabbatar.
A duba.
Dan yanzu ko kansan bakin gaban ma shi ma haka zai fito maka a matsayin tsiro.
Mahaifa.
Kana nan kana tunanin haihuwa, kai kuma ashe ga wani abu da zai kashe ka ba kafin lokaci baka sani ba.
Sosai gaba ɗaya ma.
To shi yasa gara dai ka zo ɗin a tabbatar maka da menene matsalar.
Tabbas.
Eh.
To wane shawarwari za ki ba ma'aurata musamman a game da wannan rashin haihuwan, don kin san yakan kashe har aure ma?
A sosai.
Da yawan maza suna ganin kamar laifin mata ne, kamar yadda yanzu kika nuna laifin kusan duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne.
Yana shafan kowa da kowa, don wasu suna da ma yadda a ransu cewa ko me ake cewa al'adance su ga kamar in suka ƙara mata ai watar in ta zo ita ta haihu, ita waccan kuma bata haihu, sai su ga ba su ba ne, matar ne. Kamar yadda kika ce kuma ƙarfin immune system ɗin mutum yana iya sakawa bai nuna ba a nashi ya nuna a na wani. To wane shawara za ki ba wa maza da mata, musamman ma mazan da har suke iya kashe aure don wannan, akan ya ya kamata su yi?
Sosai. To ni dai shawaran da zan ba wa ma'aurata shine shi zancen haihuwa ya wuce tunanin mutum.
Na'am.
In Allah ya yi niyyan halittansa ba mai hanawa.
Hanawa, tabbas.
In kuma Allah bai yi halittansa ba, ba abun da zai sa ka samu abin da kake nema.
A samu.
Kuma wannan zancen ka fara a'a ko wancan ne da laifi, duk babu wani zancen laifi. Ba wani zancen laifi tunda ita macen ba ita tayi kanta ba, kai kanka ba kai kayi kanka ba.
Sosai.
In ma akwai wani abun da ya faru dai muƙaddari ne. Ko ba gaskiya ba? Zancen ka ce a'a ita ce matsala, a'a shine matsala, a'a zan kashe aurena don kaza. Akwai wasu al'amura da zai kai ga kashe auren.
Sosai.
Kin gane ko? Akwai wasu al'amura da zai iya zamantowa dalili ne na kashe aure. Mace ne ka auro ta amma kuma kana da ɗan matsala, Maybe ba a iya ma samu a samu saduwan. To kuma ba za ka sani ba sai ka yi auren ai, ko ba haka ba? Sannan a zo a samu wannan matsala. To kin ga irin wannan za a iya cewa to tunda ba ka iya gamsar da ita da sauransu, akwai malamai da suka yi magana fatawa za a iya ma raba aure. Akwai wasu wani ɗan lokuta da zai iya ɗauka da sauransu. To kin ga wannan daban ne. Amma in dai zancen rashin haihuwa ne, abun fa ba a hannunka yake ba.
Haihuwa ne. Sosai, sosai.
Abun kwata-kwata so nawa za ki ga macen da namiji lafiya ƙalau, duk wani gwaji an yi ba matsala, amma kuma ba haihuwa.
Ƙalau. Haka ne.
Ko ba haka ba? Wasu kuma za ki zo a ce miki ai wannan ma ya toshe, kai an ma yi operation an cire wannan ɓangare kaza, yanzu ɗan wannan guri ya ma toshe, al'adan ma bata yi.
Tabbas.
Kafin ki ankara kawai sai ki ga ciki. Kai ka saka shi a wajen?
Babu.
Saboda haka abun ya wuce sanin mutum.
Sanin mutum.
Kai dai iyakacin sanin da Allah ya mana shi muke aiki da shi.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? Shi ake aiki da shi. Abin da aka gani na cuta a gyara, abin da aka gani na damage a gyara, abin da aka ga abin da za a iya a kai a yi.
Sai a kiyaye.
Amma fa duk sauran abun kun fayakun ne.
Ba ta Haka ne gaskiya.
Duk sauran abun ko saboda haka sai a haɗa da haƙuri. Yadda za ka tashi ka ji baka da lafiya, haka in ka tashi ka same ka baka da ɗa, to kusan ɗaya za ka alaƙanta shi.
Sosai.
Ka nemi magani. Ka je ka tambaya, ka je ka duba, a duba maka menene matsala. Matsala ce da za ka iya yin wani abu a kai, ka yi.
Magance shi.
Matsala ce ba za ka iya wani abu a kai ba, sai ka bar wa Allah.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Yauwa, to haka ne. A daina yawan tsangwama ana cewa ai wance, ai wane, ai wance, ai wane.
Laifin wane ne.
Ba ka ta da yaƙini in ta kashe auren ta fita za ta je ta samu abin da ta bari dai, ko kuma ya fi shi ko ma bai kai shi.
Sosai. Bai kai shi ba ma tabbas.
Ko ba haka ba? To ba ka da yaƙinin komai akan wannan abubuwan.
Haka ne.
Saboda haka a bi dai a hankali.
Tabbas.
Yauwa, kada a dinga ya kawo wai ana kawo rashin jituwa da sauransu. Aure kuma in za ka yi, ka yi. Ko ba gaskiya ba?
Ka ƙara in ya so.
Akwai dalilai na aure da yawa. Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Yauwa, amma dai wai don saboda baka da in ƙila ka yi gwaji ne, ƙila ya yi gwaji yana da bai da matsala, matarshi tana da matsala kuma yana suna son 'ya'ya.
Haihuwa.
Ba wani abu ba ne don sun sake aure a dalilinsa, amma dai ba za ka wulaƙanta wadda take nan ba don saboda bata samu haihuwa, tunda ba yin ta ba ne.
Wadda take nan. Sosai.
To dai haka ni dai shawaran da zan bayar kenan, kuma a yi haƙuri a doge.
Na'am.
Don wani abun ana neman shi ba kawai lokacin da kake so ba ne za ka samu.
Lokacin da ake so ba.
Za ka ga mutane sau da yawa shekara 15 ana zaman aure ba a 20, 25 ana zaman aure ba a samu ɗa ba, sai kuma daga baya ki ga Allah ya kawo.
Haka ne ana samu.
Zai iya yiwuwa an yi ta neman. To a cikin neman, kana neman kana addu'an, sai ki ga Allah ya yi.
Haka ne.
Kana kwance kana bacci, wani ba haka ba ne ake al'amuran, ka tashi ka nema, in ka nema sai Allah ya taimake ka.
Haka.
Shi ne abu. Amma kada ka raunana imaninka akan wannan al'amari, ƙila ka nema ka rasa da sauransu, ka zo ka fara shiga wasu al'amura daban.
Da bai kamata ba.
To shi ne inda kuma za a iya samu.
To doctor, akwai wanda kuma idan suka yi shekara ɗaya, biyar, shida ba su samu ba, sukan je asibiti sai a yi musu ko cloning ko wani abu dai. To me za ki ce akan wannan kuma?
Eh, abin da ake yi ba cloning ba ne. Eh, abin da muke kiran shi, muna kiran shi dashe da Hausa.
Na'am, dashe.
Yauwa, da Turanci kuma ana kiran shi in vitro fertilization.
Yes.
Yauwa, so da yawa idan aka samu wasu al'amura da suke hana haihuwan, to za a iya dashe don gyara su.
Okay.
Toshiya ce ta faru a tube ɗinki don saboda kin samu wani infection da, ko ba haka ba?
Eh. Na'am. Mm.
So wannan toshiyar ko shi a wurin maigidan shi ma akwai toshiya, za a iya ɗaukan ku da sirinji a ja 'ya'yan maniyyi ɗin shi, a ja ƙwanki, a haɗa su a ɗan petri dish a controlled environment haka, sai fertilization ya faru, sannan a mayar shi cikin mahaifarki.
Ce. Naki. A waje na gane, sai a shigar da shi. Na'am. Na'am.
Shi ne fa dashen.
Okay. To.
To kuma kin ga ba wani abu ba ne daban ake kawowa, shi ɗin ne dai abin da A'a, babu.
Daban. Don kin san wasu suna cewa wai sayowa ake yi na waƴansu.
Eh, to kin san al'amuran da yawa, ina ga shi ɗin kam in za a iya samun wani lokaci za a iya bayaninsa daban, shi na dashen, don saboda akwai bayanai da yawa, abubuwa da yawa sukan iya faruwa gaskiya.
Wannan inda za Daban daban. To in sha Allah. To in aka a kan shi. Sosai. To in sha Allah.
Abubuwa da yawa sai an samu masu musulmai masu imani da suka za su iya cancance maka ga wannan abu shine halal, ga kuma wanda ba halal.
Na'am. Wannan kuma shine haram. Hakku. To muna fata 'yan uwa ana ci gaba da kallo da kuma sauraron wannan shiri namu.
Yauwa, sai ka guji
Muna kuma kamar yadda aka ce tare da Dr. Halima wajen tattauna akan abubuwan da suka shafi haihuwa da rashin shi, musamman ma abin da ya shafi rashin haihuwa da muka tattauna yau.
Da abubuwan da suke kawo su da kuma ya za a magance matsalolin insha Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, wanda muka yi ba daidai ba Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana ya kuma kakkaɓe shi a kunnuwan masu ji. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,